Abinda ake nema ba shine tarin aiki ba, abinda ake nema shine muwafaka, dacewa, dacewa da karɓan aikin a gurin Allah. Sabila da karɓan aiki shine zai sa aikin ya samu abin da ake nema. Akwai wanda ma kila Allah ya ba shi dama zai yi ta yin aikin, yayi ta ibadan, yayi ta ibadan, amma Allah bai karɓi ibadan ba, sai yaya? Babu wanda ya isa ya tuhumi Allah. La yus'alu amma yaf'alu hum yus'alu. Akwai wanda kuma zaka ga mai laifi ne, kullum yana aikata zunubi, amma wata rana yana tashi yana ibadan, sai kaga Allah ya buɗe mishi babban ganuwa na soyayya, ya shiga wannan ganuwa. Kamar yadda Ibnu Ata'illahi Sakandari ya ce: rubbama fataha laka babal amal wa lam yaftah laka babal qabul, wa rubbama qada alayka bizambi fa kana sababan lil wusul, rubba ma'siyatin awrasat zillan wa inkisaran khairun min ta'atin awrasat izzan wa istikbaran. Rubbama fataha laka babal amal, Allah zai iya buɗe maka kofan ibada, kai ta ibada, kai ta ibada, amma walam yaftah laka babal qabul, Allah bai karɓa ba, sai yaya? Babu kan da ka iya da shi. Wa rubbama qada alayka bizambi, wani kuma zaka ga Allah ya hukunta mishi mai aikata zunubi ne, amma fa kana sababan lil wusul, wannan zunubin shine dalilin da zai sa ya sadu da Allah, ya samu isa zuwa ga Allah ta'ala. Saboda haka wato al'amuran shine mutum ya nemi yardan Allah, wa ridwanun min Allahi akbar. Mutum ya nemi husnul khatima, kullum addu'ansa: Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa azabil akhirah. Mutum ya nemi istiqama, saboda istiqaman nan shine al-iltizamu ala tariqillah, iltizam, ka tsaya akan hanyar Allah, kuma Allah ya tabbatar da kai da muwafakansa. Kar ka zaci cewa dagewanka shine hasilanka, yardan Allah shine hasilan da zaka nema. Shi yasa zaka ga mutane da yawa sai ka ga suna wasa da rahman Allah, suna raina mutane. Dan kaga kana kan wani matsayi da Allah ya daura ka akai na ibada, sai kana kafafa, kana jin ai mu ne, kai ne wane? Kai ka san Allah, kai ka san rahman Allah, kai ka san jin kan Allah. Idan ba rahman Allah da jin kan Allah ba, ta yaya mutum bai taba sallah ba, bai taba yin wani aiki na alkhairi ba, amma Allah zai ba shi abin da wanda ya shekara 50 yana sallah bai samu wannan abin ba? Kana ji kana gani, da ka zo ka gaishe a gabanka. Shi yasa mu bi a hankali. Akwai wanda muna musu kallon tantiran yan iska, amma wallahi ran alkiyama muna kallon su za su zo su sha gabanmu, muna tunanin me suka yi. A su in sun yi laifin, zuciyansu yana kaskanta a gun Allah, suna jin cewa Allah wallahi rauni ne, ya Allah mun tuba, wallahi Allah gazawanmu ne. Kai kuma in kai ibadan kana jin cewa to mu kan dai mun yi, muna jiran sakamakon kuma. To Allah kuma sai ya barka da girman kanka, Allah ya barka da takamanka. Inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhuran. Allah bai san mai takama. Allazi yanzuru ila nafsihi bi ayni al-i'tizaz wa yanzuru ila ghairihi bi ayni al-ihtiqar. Kana kallon wani walakantacce, kana kallon kai ne wani, kuma bayan kai ne azallal azali, kai ne mafi kaskanci. Sabila da kana takama ma Allah, kana girman kai ma Allah, baka yin isga'i da kaskantar da kai cikin ibadan ka ma Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am. حدثنا محمود بن غيلان سنا يحيى بن آدم سنا سفيان الثوري عن الأعمش نحوه. حدثنا محمد بن المثنى سنا محمد بن جعفر أنا شعبة عن عمرو بن مرة عن أبي حمزة رجل من الأنصار عن رجل من بني عبس عن حذيفة بن اليمان رضي الله عنه أنه صلى مع رسول الله صلى الله عليه وسلم من الليل فقال: